Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan farfajiya na zauren malam, wato Sheikh Adamu Muhammad Koro, wanda ya saba zuwa muku duk mako mako rana irin Lahadi da misalin ƙarfe 2 na rana daga nan Progress Radio FM Gombe. To a yau ni ne Sani Musa wanda zan jagoranci shirin tare da Akramu Allahu, sakamakon abokin aiki ya ɗan samu tangarɗa, amma dai insha Allah za ku ji shi nan gaba kaɗan shi ma. Akramakallahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To masu sauraro, kamar da kuka sani a har kullum kafin malam ya shiga cikin shirin gadan-gadan wajen amsa fatawa da tambayoyi kuke masa, malam yakan shigo mana da ɗan tambihi kan wata matsala da ta shafi rayuwa na ɗan uwa musulmi. Akramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Abu na farko da za mu buɗe shirin da shi shine afatul lisan, ma'ana illar harshe. Harshe yana da wasu abubuwa da yake halakar da shi, kuma gaba ce ‘yar ƙarama, kamar yadda mai magana yake cewa wamal mar'u illa bi asgarai, wato mutum shi ba kowa ba ne illa wasu ‘yan ƙananan abubuwa guda biyu su ne ɗan adam.
Na.
Abu na ɗaya shine harshe.
Na.
Komin kyanka, komin yadda kake, in harshen ka baya iya wani abu, to ka samu gazawa, kamar ba mutum ba ne. Sannan kuma na biyu shi da zuciya.
Na.
Dukkan abubuwa kuma da za su kai ɗan adam aljanna cikin gabansa, manyan babu kamar harshe da zuciya. Kuma waɗanda za su kai ɗan adam gidan wuta babu kamar harshe da zuciya.
Na.
Shi yasa ya ce mutum ma ba komai ba ne illa abu biyu ‘yan ƙanana, harshe da kuma zuciya.
Na.
To yau za mu magana akan afatul lisan, shi aibin harshe.
Na.
Wala Allah nan gaba ma yi magana kila in mun samu dama akan shi tsare harshen.
Na.
Sannan kuma za mu iya faɗin kila fa'idojin kama harshe.
Na.
Daga cikin laifi ko illar harshe shine la'ana. Zai iya la'antar mai shi. Harshen nan naka ne, amma sai ya jawo maka la'ana. Misali zan bayar yanzu. Wani idan yana sauraron wani abu da shi da abokinsa, ya tangarɗa in ta shiga na maganar saɓanin fahimta, sai ka ji wani yana cewa in wannan abun bai yi ba, shi Allah ya tsine masa.
Subhanallah.
Ka san kamar fa ka ce Allah ya ma arziki misali. To idan mutum ya ce Allah ya yi masa arziki, to ai roƙonsa yake. To haka kuma in ka ce Allah ya tsine ma in abun nan bai faru ba, nan ma addu'a ce.
Tabbas.
Harshe ne ya halakar da shi. Ma mutane suna yin wannan. Kawai sai ka gayyato Ubangiji wai ya tsine ma, ka gayyato shi ba gayyatarsa kake yi. Yanzu kana roƙonsa ne ya tsine ma in abun da kuke musu da ɗan uwanka bai faru ba.
Na.
Wannan wace irin musifa ce? Idan kai dace da muwafakar mala'ika ya ce amin, ka shiga uku. Abu na biyu da harshe yake da shi aibi shine fudulul kalam.
Na.
Wato abin da ake nufi da fudulul kalam shine maganganun da in baka yi su ba, ba abin da zai same ka. Amma idan ka yi su kuma bala'i za su jawo ma.
Na.
Akwai maganganun da yanzu misali kawai ka ga wani yana tallan masara, in baka yi magana ba ina ruwanka, me zai same ka? To amma in ba sa'a ba shi ne ma yake, kai kuma sai ka kutsa cikin mutuncinsa. Kaga in baka yi magana ba wanda zai ce ma ufa. Amma kuma in ka shiga ciki kai magana, to ka yi magana da abin da baya cikin buƙatar kuma ba amfanin da zai ma. Wannan kuma an fi yin sa akan shugabanni.
Na.
Shugabanni masu mulki, shugabannin 'yan siyasa, shugabannin ma'aikatu, shugabannin sarakuna, shugabannin limamai, da dai sauran waɗanda su aikinsu ne su jagoranci al'umma. Suna gidajensu suna kwance, amma ana ta cin namansu. Ba wanda ya saka in baka wannan magana ba, ba abin da zai shafe ka.
Na.
Dan haka abin da zai baka mamaki shine in aka tada alkiyama, sarki zai ga mutanen da suka zage shi bai da haƙƙi, kuma Allah zai gabatar da su a gabansa. Duk waɗannan ga abin da suka ma. Gwamna zai ga waɗanda suka zazzage shi, liman zai ga wanda suka duk wani mai shugabanci sai ya ga an nuna masa mutanen da suka zage shi bai ma sani ba. Kuma wallahi duk daga sallar su za a biya su. Wannan ita ce babbar matsalar harshe.
Na so.
Na uku shine al-khawd fil batil.
Na'am.
Harshe yana da aibin ya rinka kutsawa da mai shi cikin barna. Eh, haka kawai in ka ga wani mutum sai ka ruga masa ashar. Harshe ne yake jawo maka, ba abin da ya maka.
Na'am.
Haka kawai sai harshe ya saka ka kora ihu, ka tada hankalin mutane, ba abin da aka yi maka kuma. Haka kuma harshe sai ya sa ka ka ga mace tana tafiya kai mata kazafi ko sanin ka bace ba. Harshe yana sa ɗan adam ya kutsa cikin batil, don musamman a wannan zamanin namu kowa yana son ya yi magana. Wani bayan ya yi magana sai ya rubuta, bayan ya rubuta sai ya yi posting.
Watsa.
Eh, maganar da ya yi a cikin ɗakinsa yake zaune za ta fito ta shiga anguwarsu, sai ta fita daga anguwarsu ta shiga garinsu, ta fita daga garinsu ta shiga lokal ɗinsu, ta fita daga lokal ɗinsu ta shiga state, ta fita daga jiharsu ta shiga ƙasa, daga ƙasa sai ta shiga ƙasar wasu.
Jiha.
Duk masu yin kwamen kai ne asas, kai ne tushe, bala'in a kan kai yake, don kai ka kafa wannan mummunar hanyar. Aibin harshe matsala ce. Na uku kenan.
Na'am.
Na huɗu shine alghiba, wato shine ka ambaci mutum da abin da baya so.
Na'am.
Haka kawai wani in zai kwatancen ka ya rinka cewa ɗan gajeren nan, yau ɗan a'a ba ba ɗan gajeren nan, to kai ɗan gajere ne?
Da kamar kan ba'a kenan.
To dan me zai ce ma ɗan gajeren nan? Wannan kaskantaswa ce, giba ce, domin ba zai iya faɗa a gaban ka ba. Aibi ne wannan. Kuma shi annabi ya ce ma ta ma fi zina illa, don zina tsakaninka da Allah ne, wannan kuma tsakaninka da wani mutum. Namima shine annamimanci, aibin harshe na biyar kenan ko na shida, shi ne ya rinka ɗaukar labarin wani don ya kai ma wani kuma ya ɓata wani da ya ɗauko labari. Wani zai iya zuwa ya hira da kai, wallahi zuwa zai yi hira da kai, daga ya tashi zai je ya canza maka maganganu, ya ɓata maganganun a wajen wanda yake son ya ɓata. Waɗannan su ne mutuncin ɗan adam da ake ci, kuma harshe yake da wannan matsala. Na shida shine almira wal jidal, jayayya. Sai ka zauna kai ta musu ko akan bol, ko akan wani abu da jam'iyyun siyasa suke, ko akan me yasa me haɗa ka da wannan. Kai ta jayayya, kai ta jayayya da ɗan uwanka, jijiyar wuya ta tashi, a watse ba sallama. Ba wanda zai ma wani sallama, kuma ba wanda zai ce Allah ya saka da alheri.
Tabbas.
Ya dai kawai ya haɗa gaba. Harshe yake ja wannan matsalar. Na bakwai shine husuma. Wato husuma shi ma musu ne, amma yana tare da zaluntar wani. Misali, ka tashi ka ɗan fita, sai kawai ka manta wani abun ka, sai wani ya ɗauka sai ya ɓoye.
Na'am.
Ka zo ka ce fa yanzu ka bar wannan abun fa sai yi ta maka rantsuwa, yi ta maka rantsuwa, shi wallahi bai gani ba, kuma abun yana tare da shi. Husuma ce wannan.
Ya salam.
Zalunci.
Na'am.
Akwai barna wanda wasu mutane suke, ita ma husuma ce.
Allah ya
Sa'annan na takwas shine kasratul kalam biduni fa'ida.
Na'am.
Mutum ya ta zance amma bai da amfani. Zance yanzu dan ka zo ka ɓata lokaci tun da safe kana zance ko akan games ko akan ball, wani amfani zaka samu?
Babu.
Ko akan wani abu da ba zai ma amfani ba, amma kuma ka wuni kana zance.
Babu.
Aibin harshe ne, ya hana ka ka ambaci Allah. Abu na takwas shine alfuhsh wasab, shine mutum ya rinka amfani da alfasha, kawai ya rinka siffanta mace da harshensa, ce ai kaza ce kuma kazanta ma kaza ne kuma kaza kaza ne, ya rinka wannan alfasha ce da harshe. Sannan zagi, wannan kuma ya fi yawa ga matasa waɗanda suke zagin juna. Wani in ya gamu da shi sai ya zagi uban wancan tukunna ya more, yana ganin kamar morewa ne, sannan shi ma wannan ya rama.
Sannan sai su fara to ina aka dosa bayan an zagi iyaye tukuna.
Shi ne gaisuwa.
Shine gaisuwar da ake. To wannan sab. Abu na tara shine wato kalamu zillisanai, harshe yana magana iri biyu. Yanzu misali ina son wani abu a gunka, in na zo yabon ka zan yi.
Na'am. Tabbas.
Idan kuma ina son wani nake son kai kana jin haushinsa, ina son in bata shi, to sai zo ne ta bata shi a gurinka. Sai ka tsakuri wani abu sai ka sai ne gaba. Shi kuma can zan jin same shi, shi ma dan ina son wani abu a gurinsa ce ɗazu nan muka rabu da wani, wallahi yake ce ma kaza da kaza da kaza da kaza. Ai na kuka gamo da shi, yanzu nan muka rabu da shi. Ai ka je cin mutuncin da ya maka wallahi za ka sha mamaki. To can ma wuri abu yake so. Wannan zilli sanai ne, wannan zai tashi bai da fiska a lahira.
Inna lillahi.
Illa ce ta harshe. Wasu suka ce al-sukhriya wal istihza shine abin da kake magana.
Na'am.
Ba'a.
Ba. Na'am.
Eh, mutum ya maka ba'a. Ya san baka da mota, in ya zo ka zo gure ce ina ka ajiye mota. Ba'a ce, ya san baka mallake ta ba. Ba'a ce yake maka. Ka gane?
Na'am. Eh.
Ba'a ce wannan.
Eh.
To sa'an nan kuma ko kuma a yi maka izgili.
Na'am.
Kai kuma me? Kaza da kaza da kaza da kaza. To irin waɗannan dukansu. Sa'an nan abu na gaba shine almadhu liman la yastahiq.
Na'am.
An gane? Yabo ga wanda bai cancanci yabo ba.
Na'am.
Mutum ne ya zalunci mutane, amma wani dan yana son kayansa sai ya fito ko a gidan rediyo ne ta yabonsa, kuma wallahi mutane ya zalunta.
Subhanallah.
Almadhu liman la yastahiq, yin yabo ga wanda bai cancanci yabo ba.
Na'am.
Wannan shi ma yana faruwa akan san abin duniya. Mutum ko ya tattara haƙoƙin mutane ya danne ya zauna a kai ya ƙi komai, sai ya samu wani yaro ya bashi 10,000 sai ya zo gidan rediyo ya ce yabonsa, ka ji shi kamar sahabi. Kai ka ce wani sahabi ne ya dawo daga lahira saboda kirarin da ake masa, kuma wallahi yabo ne liman la yastahiq.
Yayi kaza yayi. Subhanallah. Ba gaskiya ba ne.
A ba gaskiya ba ne. To harshe ne yake da wannan. Kuma dama annabi ya gaya mana, ya ce za a samu wasu yara, in ma baka sani ba, za a samu wasu yara.
Na'am.
Ka je ka duba wani littafi da ake kira Nihayatul Alam,
Na'am.
wato ƙarshen al'umma, sunan littafin, wanda Arifi ne ya wallafa shi. Ya kawo hadisin da Imam Muslim ina jin da Bukhari suka rawaito.
Na'am.
Annabi ya ce a ƙarshen zamani za a samu wasu mutane su rinka ci da harshe, ba su da sana'a, ba su da komai, hayar su ake ɗauka su ɓata mutum, hayar su ake ɗauka su yaba mutum, da wannan harshen suke cin abinci. Su ba su da wani aiki, sai dai wani ya je ya biya musu su je su yi surutun ƙarya, su faɗi abin da ba daidai ba. Almadhu liman la yastahiq, yabo ga mutumin da bai cancanta ba. Kai ka san bai cancanta ba, ƙarya kake wallahi, kai ka sani, amma ka zo ka tsaya kake irin waɗannan abubuwa, madadin ka faɗi gaskiya ba za ka faɗa ba. Manzon Allah ya ce a ƙarshen zamani za a samu irin waɗannan yara, ba su da aikin komai, ba su da sana'a, ba sa karatu, ba sa komai, abinda kawai suka iya su yi ƙazafi ma wani a ba su kuɗi, abinda suka iya su yi yabo ga wani mutum na ƙarya a ba su kuɗi. Wannan aibi ne na harshe.
Ya so.
Na gaba shine ifsha'u sirri, wato yaɗa sirri.
Na'am.
Mutum ya zo ku yi shawara da shi, shawara, ku yi shawara da mutum sai ya ɗauki sirrin kai je faɗa. Aibin harshe ne. Wannan yana samun ma'aurata, mutum ya kwana da matar shi ya je ya faɗa ma wani, ko mutum ya kwana da matar shi ita ta je ta gaya ma wani. Duk ana samu tsakanin maza. Shi sa annabi ya ce kai waye ne shaidani a cikin ku? Sai suka yi tsit, sahabbai suka shiru. Sai ce waye zai je ya kwanta da matar shi ya biya bukatarsa sai ya fito ya faɗa. Suka yi tsit, ba wanda ya magana. Sai wata mata tana can baya sai ta daga hannu ta ce suna yi ya manzo Allah,
Na'am.
suna yi. Wannan yaɗa sirri ne. Ko mutum ya nemi shawararka ko ya zo ku zauna, sannan ka fito ka gaya ma wani abin da ba wannan mutumin yake son ka faɗa ba. Sai na gaba alwa'adul kadhib, wato shine wa'adi na ƙarya. Mutum ya san ba zai au ba sai zo ce muku zai. Harshe ne yake.
Na'am.
Mutum ya zo ya ɗauka muku alƙawari, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, watakila ka zaɓe shi ko ka jefa masa ƙuri'arsa.
Na'am.
Ko kuma a kasuwa ne ya zo ya cika ka da wa'adin ƙarya, zan dawo maka da kuɗin ka ka ban kaya. Duka wannan yana faruwa, ba sai ka rataya shi da ɗan siyasa ko ɗan wani abu. Kowa ma waɗanda duk suka ɗauki wannan abun suna yi. Wani zai zo ya zauna maka ya ce zan biya ka daga an biya salari, ka bani aro. Harshe ne yake faɗa, sai ka bashi an biya salari sai canza layi.
Tabbas.
Wa'adul kadhib, ƙarya ce. Sa'annan na abu na gaba shine al-kadhibu fi qawlil abin nan wal yamin, mutum ya rinka yin ƙarya kuma ya rantse. Ƙarya yake, ya san ƙarya ne, sannan kuma sai ya rantse. Wannan duka suna cikin aibin harshe. Sa'annan al-ghaflatu anil khata, mutum yayi kuskure a gaya masa sai ya ke gyara. Kuskure da magana, sannan aka ce yayi kuskure kuma ya sake faɗan bai kuskuren ba, aibin harshe ne yake ƙaryata kuskuren da da aka yi a baya.
Na'am.
Aibin harshe ne. Sa'annan al-khawdu fil muru'ati nas, kutse cikin mutuncin mutane, kamar yadda yanzu ake a Facebook, yadda ake a kafafen abubuwa haka, mutum ya kutso ya ci mutuncin wani, ko da siyasance ko kuma da ƙiyayya ko wani abu mai kama da haka, mutum ya kutso ya tami tarihin wani mutum ya zo ya ci mutuncinsa.
Ai ƙage.
Aibin harshe ne. Na 19 shi da shahadatu zur, shaidar ƙarya. Wani ya ci amanar wani, ya danna kuɗin wani, kuma ka zo kotu baka san kan magana baka ba da shaida. Alqazfu, yin ƙarya wa mutane, shi ma harshe ne yake, ka yi wa mutum ƙazafi. To na abin nan na 21 shine as-sukut anil haqq.
Na'am.
Wato ga gaskiya sai kai shiru ba za ka faɗa ba, nan ma aibin harshe ne, ya kamata ka faɗi gaskiya. Ga gaskiya amma sai kai shiru, wannan shirun kuma da kai shine aibi, amma harshe ne shi ma ya jawo shi. To na ƙarshe shine alkalamu fi ma la yanfa, yin maganganu cikin abin da ba zai yi amfani ba.
Na'am.
Yanzu dan kayi ta ihu ana karta, me amfanin sa? Dan kayi ta ihu ana dara, me amfanin sa? Dan kayi ta surutu ana lido, me amfanin sa? Ko ina jin ko wani lokacin wasu irin masu gabatar da shirin kunna wani lokacin haka kawai sai ya ji mutum wai ya sa kiɗa shi ma kuma yana bi ana yi tare da shi. Dala mai amfani? To ya bari mutane su ji na makaɗin ma mana tukunna. Magana ce kawai da ake yin ta ba ta da amfani. Ka sa kiɗa ka saka wa mutane kuma kana bi ana tilawar Qur'ani ce?
Kai ma kana ina
Alqur'ani kuma shi ya hana wannan ma, don shi Qur'ani in ana karanta shi ba dama ka bi, sai dai kai shiru.
cewa ka shi.
To amma za ka ga da yawa daga cikin ku, ina jin kamar ba ku san kun girma ba fa. Wani lokaci kamar ba ku san ku manya ba ne.
Za a gyara shi.
Ya kamata ku gyara don manyan mutane suna kwance suna jin ku.
Za a gyara.
Saboda haka ku daina irin wannan, mutum ya sa kiɗa kuma ya zo wai shi ma sai ka zama ɗan maraya ƙarfi da yaji, ko kuma ka zama ɗan wane ne, ko ka zama Gwanja ko wane ne ake ce musu kuwa.
Yawa
Kai ma wai gwanjan studio ne ko gwanjan wane ne ba mu sani ba.
Allah ya saka da alheri ya shi.
Allah sai.
To aka ramaka Allah, za mu je kai tsaye ga masu sauraro kamar yadda aka saba. Kuma ina ga kamar a makon jiya ka yi alkawari kuma an cika alkawari. Da yawa daga cikin masu sauraro suna ta tambayar mu a gefe cewa malam ya alkawari, to na tabbata alkawari ya ce, kuma yana ga ƙarshen shirin za ka ɗan yi bayani kafin insha Allah na
Yano ga ma plate ɗin ga shi ka gan shi a hannu.
na na
An yi shi na biya an buga, wasu suna ta cewa a bari a yi waye waye.
eh
Don me zan yi kuma ni zan biya? To don me na yi in ba zan biya ba?
Haka ne.
Ai ba kowa lada yake nema.
Haka ne.
Saboda haka ga shi nan na yi plate ɗin, wannan shine master abin Yawwa ga shi an gama komai na shi.
Master place.
Yawwa shi ma wanda muka yi ne ya caje mu kuɗi mun bashi kuma na biya kuɗin kuma an yi shi gashi nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma dai
Almuhim shine malam, akwai wanda ake buƙatar su na social media kenan, akwai wani su wanda a Facebook ne, wasu kuma suna so a dinga tura musu ko ta Telegram ko kuma ta WhatsApp da sauransu. Shi ne dama babban matsala.
to ai yanzu yawanci mutane ba su cika amfani da plate ba.
Yau shi ne
A waya suka fi amfani da shi.
Na.
Saboda haka za mu kalli hanyoyin da kuma za mu suke shi. Amma dai a lokacin ma da nake program ɗin bayan mun gama na ga mutane 988 sun kalla kai.
Sun kalla kai tsaye. A live.
988 waɗanda na ga sun yi comment ko sun abin nan haka yawa sun bi wannan abin ɗin.
Yanzu kenan haka yana shafin ka kenan na
Da yana nan a wannan shafin.
To shi kenan. Da masu sauraro ga mai son gani zai tafi shafin yana da share Adamu Muhammad Dokoro, Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, ka rubuta ka a wajen sacin naka na Facebook, kana shiga za ka gani, sai ka clicking kawai za ka bidiyon ɗan Allah ya gani. To masu sarauta, za mu je gare ku sifili.
Sannan kuma za mu yi ƙoƙarin, wala Allah ba mu sani ba, za mu yi ƙoƙarin ɗora shi a duniya.
Na Na a wato a internet.
Eh, mutane su yi haƙuri gaskiya, ni lokacin da zan yi aikin ba zan tsaya ina ta neman kuɗin mutane ko sai sun yi kaza ko waye waye da sauransu ba, don kawai dai za mu yi abun shi kenan. Buƙatar dai shine mutane su kalla kuma ya isa musu.
Na Na
Yawa, a yi haƙuri, ba sai wani ya kawo mana magana kuɗi ko wani kaza da kaza da sauransu.
agaji ba. Sai da akwai possibility na saka su. Akwai yaɗawa. To masu sauraro, kai tsaye kamar yadda aka saba, lambobin su ne 07028111738, wato na bakwai, wanda ma samu su kira kan 0703695 wato 3846, sannan sai a tambaya ga malam da muna da shi a cikin goyon insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Masha Allah, wa ke magana?
Amina ne daga garin da ta gaba.
Malama Amina, barka da shigowa. Me tambayan ki ga malam?
Eh, tambaya na ga malam. Ina so ya ƙara haske a kan wani. Malam, zuciya tana yawan saƙa abu mai kyau da mara kyau. To yanzu kamar idan mutum yana azkar a zuciya, kenan ana sa mai ladan ko kuma dole sai bakin shi yayi motsi? Ko kuma yanzu idan zuciya ta ayyana ma mutum abu mara kyau, shi ma za a sa mai zunubi ne koya? Shi ne ke so tambaya na kenan abu malam.
To insha Allah za ki ji amsa.
Nan zuciya tana da jujjuya al'amura. Wal'alla ma shi yasa Larabci da Alkur'ani suka ambace ta da alƙalbu.
Na.
Ma'anar kalbu shine shay'un yuqallibu.
Na.
La yadumu, yani sakit. Zuciya tana jujjuyawa ne, ba ta iya tabbatuwa akan abu ɗaya. Don haka ta tuno wannan, ta tuno wannan, ta tuno wannan, ta tuno wannan. Haka zuciya take. A wani lokaci takan tuno sabo
Na.
ko ma ta koma tunani kan Ubangiji.
Na.
Idan mutum ya yi tunanin wani abu mummuna amma bai aiwatar ba, to Allah zai yafe mishi wannan.
Na.
Bai aiwatar ba kuma bai yi magana a kansa ba. Shi ne ma'anar cewa wadda ya yi burin wani abu a zuciyarsa mummuna ne sai bai aikata ba, zama a bashi lada. An gane?
Na.
Idan mutum ya tuno mummunan abu ya bar shi ya fita daga cikinsa, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kama shi da wannan ba.
Na.
Sannan ita zuciya takan yi tunani akan Ubangiji.
Na.
Mutum ya tuna cewa waye ne kaza da kaza da kaza. To manzon Allah sai ya ce tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillahi fatahliku.
Na.
Ku yi tunani akan halittun Ubangiji da yi, ka kalli sama ka yi tunani, ka kalli rana ka yi tunani, ka kalli ana ruwan sama ka yi tunani, akwai wanda yake yin sa shine Allah. Wannan daidai ne, kada ku yi tunani akan waye Ubangiji, ku yi ta tuno a'a ya siffarsa take, ya kamanninsa take, fatahliku za ku halaka.
Na.
Wannan kenan. Sannan idan mutum wato ya yi tunanin azkar,
Na.
za a ba shi lada, saboda Ubangiji ya ce Alƙur'ani da abubuwan da yake nunawa na halittar samai la ayatin li ulil albab, ya ce aya ce ga ma'abota hankali.
Na.
Sai ya ce allazina yatafakkaruna fi khalqis sama, tunani, suna tunani ne cikin halittar samai, kaga ba furtawa suke, tunani suke.
Wa furta ba.
So wannan tunanin shi karan kansa ibada ce.
Na.
Amma a sallah ba a yin wannan. Abin da ya kamata a gane kenan.
Na.
Ba za ka shigo cikin sallah ka rinka tunanin karatun Fatiha ba, sai ka furta da harshe.
Na.
Don sallah ba tunani ba ce, amaliyan ne, ƙaulan ne wa amalan.
Na.
Amma a gefe wato ka rinka jin kana subhanallah a zuciya, kana azkar haka a zuciya baka furta ba, duk waɗannan ayyukan ibada ne. Tunani ne cikin girman Allah, kuma tunani ne cikin tuna Allah, kuma tunani ne cikin biyayya ga Ubangiji.
Na.
Wannan za a baka lada. Amma a sallah ba dama ka zo ka ce to yanzu ina tunanin na kai ihdinas siratal mustaqim, na zo siratal ladina an'amta alaihim da tunani.
Na.
Wannan malamai sun ce bai yi ba, saboda sallah kaulan ne wa amalan, aiki ne da magana, sai ka karanta da harshe kuma sai ka yi da gaban jikinka.
Wa Na. Na.
Amma tunani kana tuna Allah, Ko wani azkar kake tunawa, ka tuno Allah, ka tuno azabar Allah, kawai kana zaune, duk waɗannan ibada ce, za a baka lada.
Na'am.
Na'am.
Allah saka da alheri. Assalamu alaikum. Hello. Barka dai, wake magana? Lafiya lau, wake magana? Na'am.
Amin.
Sunana Abdul daga GTV.
Na'am, to me tambayar ka ga Malam Abdul?
Na'am.
To Abdul, da akwai mutane da yawa kan layi kuma bai kamata mu ci gaba da ba, kamar layi kuma da kan ga faruwa da. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina da gaisuwa ga malam.
Malam yana amsawa, ke magana?
Muna godiya.
Suna na Shamsu daga anguwar Barinde.
To Shamsu, ina tambayan ki ga malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Muna tare da ke, me tambayan ki ga Malam Shamsiya?
To, ina tambaya ne a gaya min hukuncin namijin da yake hana matar shi zuwa makaranta
Wace makaranta?
na Islamiyya ko a anguwa ma haka ko kuma.
To.
Sha'anin karatun mace yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Karatun mace abu ne wanda yake da sha'ani ƙwarai, domin ai ka yadda ma'ana ɗanka ya kwakwafi halin matarka.
Haka ne.
Shi kuma ilimi yana gyara halin kowane irin mutum.
Tabbas.
Wannan shine abin da ake tsammani.
Na'am.
Don haka fa ba zai yiwu ba ya zamanto matar da take ɗauke da ɗanka kuma ba ka son ta yi karatu.
Na'am.
Wanda Imamul Ghazali ai ya babba da wasu ba cikin Ittihafu Sadatul Muttaqin da wasu maganganu na shi idan an zuba maniyin yaro a mahaifa, karatuttukan Alkur'ani da tasbihai da azkar da ake ta yi suna da tasiri akan ruwan maniyi.
Na'am.
To idan ya fito kuwa ilimi ya kamata ya bashi tarbiyya.
Na'am.
Ko?
Na'am.
So idan ba za ka batta ta je makaranta ta koyo ba, to kai kuma wajibi ne ka koyo ka koya mata. Ai duk wahayoyin nan da suka sauka da ayan Alkur'ani, annabi sai ya karanta matansa.
Na'am.
Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma.
Na'am.
Allah ne yake gaya wa matan, yake cewa ku tuna ma yutla alaikum, abin da ake karantawa akan ku fi buyutikum, a cikin ɗakunan ku.
Na'am.
Abinda annabi yake karanta muku. To wani namiji ne yake da uzurin ba zai karantar da matarsa ba?
Na'am.
Ba shi da dalili wallahi. Ba kawai zuwa aka yi ta dafa maka tuwo a yi jima'i a kwanta ba, ba shi ne kaɗai ba.
Na'am.
Ya za ka tseratar da ita daga azaba?
Na'am.
Ya za a ta fita daga cikin duhun jahilci? Wajibinka ne in har ba za ka bar ta ba saboda baka yarda da malamin islamiyya din ba. To ai kai ka yarda da kanka ko? To annabi ya yarda da matansa kuma yana koya musu. Kuma an samu a Riyadu Salihi da ya ba wa mama ta wani lokaci ce ku taru zan zo in karanta muku. Ko hudubar da yayi lokacin da ya huduba ya gaya wa maza dukkan al'amari, sai ya ce ma Bilal ya raka shi inda mata suke a filin Idi, ya je musu huduba, ya gaya musu dukkan abubuwa. Ai a lokacin ne aka samu mata sun cire gwalagwalansu sun jefa ma Bilal a hannun rigarsu, suka ce sun bayar da wannan gudumawa ma addini saboda an karantar da su yanzu sun san falalar su ba da su taimaki addini. Amma kafin a zo a gaya musu ai ba su sani ba.
Tabbas.
Da haka wani mutum ya zo ya tsaya ya taurare, ba zai karanto ya karantar da ke ba, ba zai kuma bari ki yi karatun ba. To wannan gaskiya ba alheri yake son ki da shi. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Na'am.
Saboda haka ka je ka koyo sai ka koya mata.
Na'am.
Amma ba za ka zo ka zauna ba ta iya wankan janaba ba, ba ta iya alwala ba, ba ta iya sallah ba, ba ta iya abubuwa ba. Sannan kawai amfaninta ta dafa maka tuwo ka ci ka kwanta, in an mutu a je a shiga azaba. Wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Saboda haka dole namiji ya je ya koyo.
Na'am.
Ba, amma ba dole ne.
Na'am.
Ba dole ne ka ce sai ta je islamiyya ba.
Na'am.
Kana iya tsayawa akan ba za ta je ba, amma kai dole ka je wurin malami ka koyo, ka zo ka koya mata.
Na'am.
To ga wata tambaya mun buɗe ta sai mu dawo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, wa ke magana?
Yawwa, na gaida malam.
Madalla, wa ke magana?
Yawwa, baban gida furo ne kike magana da.
To malam baban gida, me tambayan ka?
Yawwa, tambaya na a nan shine, malam, wani iri abu ne, wani iri rukunoni ne liman zai ɗauka wa mamu a matsayin in ana sallah? A matsayin wanda kake bin sallah, duk wani lokaci za ka ga liman ɗin ya yi fatiha kafin kai kuma ka gama kuma ya ruku'a, ya yi ruku'a. Kafin ka tago kuma ba ka san ba gama fatiha ba. To wani iri abu, wani iri rukune ne wani a cikin sallah wanda liman zai ɗauke ma mamu?
Na.
Eh, to na cikin tambaya.
Madalla, to za ka ji amsa insha Allah. Malam, ka ji wannan.
Abinda fuqaha'u suka ce shine rafkanar da ya mamu ya hamilu Imam.
Na.
Duk wata rafkana da wato mamu zai yi a bayan liman, ka gani? To liman zai iya ɗauke masa, sai dai in wannan abin ya shafi farilla ne.
Na.
Ba zai yi liman ya tafi sujada ka ki tafiya ba kuma ka ce ya ɗauke ma. An gane?
Na.
Ba zai yi liman ya yi ruku'u kai ka ki ba ka ce ya ɗauke maka. Amma duk wani abu da ka sani wanda ba rukuni ba ne, rukunan kuma guda 15 ne, liman ba zai iya ɗauke maka su ba.
Na.
Saboda haka dole ka sai ka yi su. Yawa, kaga ruku'u dole sai ka yi, dole sai ka yi sujada, dole sai ka yi tsayuwar karatun Fatiha, dole sai ka karanta Fatiha a wajen sirri.
Na.
An gane? Amma wajen bayyanawa za ka yi shiru ne, saboda nan kuma hadisin Annabi ya ce qira'atul Imam qira'atul mamun, karatun liman din shine karatun mamun, ya saurara ya ji a wannan lokacin.
Na.
Amma dukkan wani abu da ka sani wanda yake sunna ce ko mustahabbi ne a sallah, sai mamu ya rabkana bai yi su ba, to liman ya ɗauke masa.
Na. Na.
Amma duk abin da ya shafi farilla ce a cikin sallah, to liman baya iya ɗauke maka wannan, saboda sai ka yi shi dole.
Na.
Na'am.
To masha Allah, ga tambaya daga cikin gidan nan ke ga suke cewa assalamu alaikum malam, menene suna son ƙarin bayani ne akan wani magani da ake ce masa wato shayin baƙi. Shi dai shayin baƙi idan mutum ya sha shi yana iya bugar da shi, kuma sun ce yana maganin ciwon kai da dai sauran cututtuka da yawa da ɗan adam, amma idan mutum ya sha tabbas yana buguwa. To menene hukuncin sa?
Dukkan abin da ya shafi bugaswa
Na'am.
giya ne, haka manzo Allah ya faɗi. Kullu muskirin khamr, duk abin da zai sa maye giya ce.
Na'am.
Sannan sai Annabi ya ce lam yaba Allahu dawa'akum, Allah bai sanya maganinku a cikin abin da yake najasa ba.
Na'am.
Duk kuma abin da yake sa maye a wajen manzo Allah najasa ne. Najasa kuma iri biyu ne, akwai najasa haƙiƙi, akwai najasa majazi.
Na'am.
Najasa haƙiƙi shine abin da ɗan adam yake tsugunawa yayi na fitsari na bayan gida, najasa ce haƙiƙa, duk inda ta taɓa tufa sai an wanke. Amma najasa ta ma'anawi ko majazi ita ce dukkan abin da Allah ya haramta a ci, najasa ce ma'anawi. An gane?
Na'am.
Ma'anawi shine abin da ake nufi in yana taɓa rigarka ba zai hana ka sallah ba. Yanzu misali shi wannan magani, yanzu misali inda za a kulle ganyen wiwi sai mutum ya sa a aljihu, dan yayi sallah ba za a ce sallar ta ɓaci ba, amma najasa ce ma'anawi.
Tabbas.
Amma idan ka ɗauko najasa haƙiƙi, mutum ya yi bayan gida sai ya kulle a leda ya sa a aljihunsa, in yi sallah ba za ta yi ba, saboda wannan ita najasa ce haƙiƙi, wannan kuma najasa ce majazi.
Tabbas. Na'am.
Don haka dukkan magani da ya zama yana bugarwa haƙiƙa, ko likita Allah bai yadda ba da magani da shi ba.
Na'am.
A magani da abin da yake maye, haka manzo Allah ya ce. Ba a magani da abin da yake kiɗa ne.
Na'am.
Misali akwai ko satin da ma hudubar da muka akan likitoci, duk na ambaci waɗannan abubuwa. Huduba ce wadda muka yi ta akan ladubban likita mai jinyar mutane da mai ba da magani da shi kansa marar lafiya.
Na'am.
Mun ambata, malamai sun ambaci abubuwa guda huɗu ba a magani da su. Abu na ɗaya najasa, ba a magani da ita.
Na'am. Na'am.
Abu na biyu dukkan abin da ya sa maye ba a magana da shi, ba a magani da shi. Abin da ya shafi kiɗa da waƙa, akwai masu jinyar ƙwaƙwalwa sai su sa ma kiɗa, ba a jinya da kiɗa.
Na'am.
Ka gane? Duk waɗannan al'amura ba a yin abin nan da su, ba a yin jinya da su.
Bayan jinyar su. Na'am.
Don haka shayin baki waye ya sa masa?
Waye sa masa wannan sunan?
To Bahaushe ne wataƙila.
A waɗanda suka yi abin su suka sa masa sunan?
Eh, haka suke kiran su malam.
Haka suke kiransa kamfanin? Kamfanin haka suka yi shi shayin baki?
Haka suka rubuta cikin tambayar su sunan shayin baki.
A'a, wannan kaucewa aka yi watakila. Abin da nake so in gane shi ne, shin su masu tambaya ne suka ba shi wannan sunan, ko kuma dai kamfanin da ya buga maganin ma haka ya kira shi shayin baki
Wataƙila an saka shayin baki suke ce masa.
ko shayin baki?
Eh.
To mu dai a musulunci duk abin da zai bugar ba a magani da shi.
Na'am.
Wannan shine, in dai zai bugar an tabbatar da zai ja hankali ya fitar da hankali, ba za a yi magani da shi ba, saboda babu wani abin da ya kai hankali tsada.
Na'am.
Babu abin da ya kai hankali tsada. Don haka shi yasa har yanzu ko su likitoci na mahaukata har yanzu ba a yi hankali ba. Ko baka gane abin da nake yanzu? Har yanzu ba wanda ya yi hankali ya ce idan naka yayi expire ka zo ka saya, akwai O1, akwai O2 ko akwai O3.
Bashin babu.
Babu shi, saboda tsadar hankali. Don haka duk wani abin da za a sa ya taba hankali haramun ne.
Na'am.
Manzo Allah bai yadda ai magani da wannan ba.
Na'am.
Wannan ita ce gaskiyar magana.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa. Yauwa, wa ke magana?
Aisha da ɗaukowa, malam yadda ka zo lafiya Allah mai da kai gida lafiya, Allah ya rayuwa albarka.
Amin amin.
To ina tambaya.
Na'am.
A tura mana mu ma ko bari mu yi kamar yadda mu iya abin da ko ba.
Me din?
Kuma da Allah malam ina so ka kira ga ƴan uwana mata wasu da ya ta san yin zaki sallah akan lokaci. A zahar wasu da ta kai ga la'asar ba ta ga abin sallah ba.
Na'am.
Ko za ka faɗa musu muhimmancin zaki sallah akan lokaci ko kuma alhakin da suke da shi?
Na'am.
Na'am.
Allah ta gama da duniya lafiya ma.
Maganan ki na farko me kike buƙata?
Ba mu rabu da mu ma na iyayen lafiya.
Amin amin.
Ba ta tare da mu.
Akwai wani abu da kika tambaya ba mu ji ba.
Na abin da kai irin wanda
Okay,
Okay, plate.
za a
sallah kenan.
Okay, na wannan sifar sallah.
To shikenan, muna godiya mutanen da kuwa.
To babu laifi.
Na'am.
So gaskiya sallah akan lokaci wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so.
Na'am.
Kuma ni a gani na bai kamata a ce bawa wanda Allah ya halitta shi ba zai yi abin da ubangijinsa yake so ba.
Tabbas.
Idan ku har ya ɗauka ma kansa haka ba zai yi abin da Allah yake so ba, to wallahi ba zai samu abin da Allah yake so ba a gurin Allah, ba zai samu ba shi ba. An tambayi manzon Allah, ce ya Rasulallah, ayyul amal afdal ko kuma ayyul amal ahabbu ila Allah, wani irin aiki ne ya fi soyuwa a gun Allah?
Allah. Na'am.
Aikin da ya fi soyuwa a gun Allah. Sai manzo Allah ya ce as-salatu fi waqtiha ko as-salatu ala waqtiha.
Na'am.
Sallah akan lokacinta shine number 1. Allah ya fi son sallah akan lokaci. Duk wani aiki da zaka yi wanda ya fi soyuwa a gun Allah babu kamar ka tashi kai masa sallarsa a farkon lokaci.
Na'am.
Shi yasa ma wasu malamai kamar yadda zo a al-fiqhul Islami wa adillati ya kasa abubuwa kashi uku. Yace akwai rahamar Ubangiji, gani? Wato akwai kuma abin nan yardar Allah, ka gane?
Na'am. Na'am.
Sannan akwai falala.
Na'am.
To amma duk abu uku nan da rahama da falala, yardar Allah da tafi su. Saboda ko a gidan aljanna manzo Allah ya ce ‘yan aljanna za su ke hirar duniya bayan sun shiga aljanna. Kwatsam sai Allah ya fito, kwatsam haka kawai, ba hijabi ba komai, Ubangiji zai bayyana. Idan ya bayyana sai ce me ya rage muku yanzu? Ce komai kama ne Allah, ka saukar da mu a inda yake guri ne na ni'ima, babu wani tsoro, ba komai, komai an mana. Sai ce akwai abin da ba a muku ba. Ce menene abin da ba a mana ba? Don su a ganin su babu wani abu da ya rage. Sai Allah ya ce yarda ta, yau na yarda da ku, ku yarda duniya a guri.
Na'am.
Wannan manzo Allah ya ce wannan yardar ta fi aljannar ma daɗi.
Tabbas.
Allah ya ce ya yarda da kai, kai komai na yarda maka. To don haka a farkon lokaci yardar Ubangiji take, a tsakiya akwai rahamar Ubangiji tsakiyar lokaci, a ƙarshensa akwai falala. To mai hankali shi yake zaɓen yarda.
Na'am.
Ka zaɓi yardar Allah, don in ka zaɓi yardar Allah ya yarda da kai, rahamar da falalar duk sun shiga.
Sun shiga ciki.
Amma in ka yarda waccan yardar ta wuce, to ka samu matsala. Sallah a farkon lokaci shine Yardar Ubangiji.
Na'am.
Sannan mutanen da suka ƙi su yi sallah a kan lokaci, to da su ne Alkur'ani yake magana, fawailul lil musalli. Azaba ta tabbata ga masu sallan nan suwa allazina hum an salatihim sahuna, waɗanda suke rafkana. Rafkanar shine ka haɗa azahar da la'asar ko ka haɗa magariba da isha, wato ba ka yin kowace akan lokacinta.
Mm.
To kai ana ma rubuta sunanka daga cikin tarikus sala.
Na'am.
Idan da za ka koma darasin da muka yi a fada, a masallacin fada, in ka koma darasin wato na sati 3 ko sati 4 nan baya, wallahi idan ka ji wa'adin da Allah yake da azaba akan masu jan sallah su ƙiyinta akan lokaci, ba za ka sake yin wannan aikin ba. In dai kana da imani, wani abu ba zai zo ya tsare ka ka ƙi yin sallah akan lokaci ba, sai dai in baka da imani. Amma in dai kana da imani, ka ji hadisan da manzo Allah yake magana akan ka jinkirta sallah baka yi ta akan lokaci ba da gangan, babu uzuri. Yace in uzurin rayuwa ne ta sa ka neman kuɗi kaki, za a haɗa ka da ƙaruna. In tsabar rashin kunya kake ji ka ƙi yin sallah akan lokaci, za a haɗa ka da Hamana. In kuma kana jin jabbaranci ne haka kawai kake kai ma Allah, za ka haɗu da Fir'auna a guri ɗaya.
Fine.
Saboda haka babu dalili ɗan adam mace ta zo ta zauna haka kawai ba za ta yi sallah akan lokaci ba, daidai ba ne.
Na'am.
Ba daidai ba ne wato yin wannan al'amari.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Ga wani kira a nan shi.
Kuma yana ta shiga wani kunne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, ya gajiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah, da godiya.
To wake magana kuma daga ina?
Sana Sama'ila Muhammad mai kadade a kan Dina.
To barka da shigowa, me tambayan ka ga malam?
Yawa, tambaya na kamar haka.
Mm.
Mutum ne yana halin rashin lafiya.
Mhm.
Sai ya saki matar shi.
Na'am.
To yana tsaka da rashin lafiyar nan har ta zo matar ta gama idda.
Mm.
Bayan ta gama idda kafin ta yi aure kuma sai wannan mijin sai ya rasu.
Mm.
Yana cikin dai halin wannan ciwo, to wannan matar tana da gado a zuciyarta ko kuma ba ta da shi? Shi ne tambaya ta gaba nan. Salamu alaikum.
Kafin ka sauka za mu tambaye ka.
Kana jin mu?
Eh, ina ji.
To saurari malam.
Kafin ka sauka za mu tambaye ka cewa ka tabbatar mana da ta gama idda?
Ita matan a wannan halin ta gama idda ta watanni 3.
Mm-mm. Ka tabbatar ta gama. A'a, ai ba jayayya za mu ce ba. Ka tabbatar ta gama idda?
Na'am, malam, na'am.
Ka tabbatar ba?
Eh.
Sannan ko ma dai wane ma irin saki ne, tun da ta riga ta gama idda, maganar gado ai babu shi.
Na'am. Na'am.
Maganar gado babu shi tun da ta gama idda.
Na'am.
Dama in saki ɗaya ne aka yi mata, ko saki biyu, kuma sa'an nan ba ta gama idda ba sai ya rasu, to tana da gado.
Na'am.
In ita ne kuma ta rasu, shi ma mijin yana da gado.
Mm.
Yawa, to amma abin da musulunci yake so shine ya hana saki idan miji bai da lafiya. Ba a son ka yi saki baka da lafiya, don ɗayan biyu zai sa ka yi saki. Ko dai kana son ka hana ta gado, shi yasa kana tsammanin mutuwa, da haka kuma gara ka kore ta daga gidan kada ta ci gado.
Mm.
Sai musulunci ya ce in ka yi da wannan ba zai karɓa ba.
Mm.
Inda wannan kai nufin saki, to ba zai karɓa ba.
Mm.
Ba a son kai wannan saki. So daga in an sake mutum mace lami lafiya ba wani abu. Yau ka sake mata ta shiga idda sai kuma kai accident sai ka mutu. Don an zo rabon gado dole da ita za a raba. Matuƙar wannan sakin na kome ne.
Mm.
Saki ɗaya ne ko saki biyu. Amma matar da aka sake ta saki uku, to ita la nafaqata wala sukuna. Ba maganar ma ta zauna a gida ta idda. Ba kuma maganar a ciyar da ita. Sai dai in tana da ciki ne za a ciyar da ita dan cikin da take da shi. Da haka tunda ya tabbatar da cewa ta gama idda, sun yadda ta gama idda, to ba maganar gado. Shikenan ta fita.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Ina tare da Hauwa Numan.
To Hauwa, barka da shigowa, ina tambayan ki?
Ga malam.
Barka da yana yau malam fatan alkhairi, Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin amin, muna godiya.
Malam, ni ne na kamu da laruran ulsa har ya kai ba na iya azumi, sai ciyarwa nake yi malam. To abun ya yi ne? Shi ne tambaya na.
To madalla.
Kada ki jawo ma kanki abin da ba shi kenan ba. Na san yanzu ta ce maka ciyarwa take, kaga kenan fa ta riga ta gamsu ta shiga ciyarwa. Kuma yanzu tana tambayar mu yayi ne?
Ko wasu wasu kenan.
Ai wato ba mutum ba a buƙatar ka jawo ma kanka wata matsala. Idan ka gamsu da dalilan da Ubangiji ya yi da kuma abin da malamai suka ma bayani ka shiga maganar ciyarwa, to sai ka ta yi. Kada ka raba kafa ka je can ka tambaya, ka je can ka tambaya, zai jawo maka matsala. Saboda wani ba zai tsaya yayi binciken meye matsalar ba tukunna. Wataƙila ya ce maka yayi, wataƙila ya ce maka bai yi ba. Saboda yanzu misali kawai ta ce tana da larurar ulcer. Inda ni ta tambaya tun farko, kafin in ce ta zo ciyarwa sai na yi bincike akan ma tukunna me girman ulcer, me yadda ta kai, kuma me ra'ayin likita akan ta yi azumi ko ta daina. Duk sai likita ya ba da wannan report, saboda ni ba masanin lafiya ba.
Haka.
Idan likita ya tabbatar da cewa ciwon nan in an yi azumi yana karuwa ko ba zai warke ba, to kaga dole a mai da ita kan ciyarwa. Amma idan likita ya tabbatar da cewa za fa ta warke kuma har ma za ta zo ta iya yin azumi, to sai Allah ya jira ta sai ta warke. Duk ciwon da ya zo ana da tsammanin waraka, za a jira ka ne har sai ka warke ka zo ka yi azumi. Ba za a ɗora ka kan ciyarwa kai tsaye ba. Saboda haka yanzu tukunna tambayar ma da za mu mata shine wanne ne ɗaya ya tabbata? Likita ne ya ba da fatawar ba za ta iya yin azumi ba? Ko haka kawai wani ne ya ce dan ta ce tana da ulcer ya ce ta ciyar? Kaga ba za mu yarda da wannan ba tukunna. Saboda haka dole sai ta bi ka'idoji.
Na'am.
A daina yi ma Allah kasassaba. Yawa. Don akwai kawai wani zai ce mata kawai ta ciyar. Ko?
Na'am.
Tunda ba wai wasu ba buƙatar su sai kin tsira a lahira ba ne. Kawai dai ya gaya miki abin da ya ga dama sai ta. Ni kuma ba zan iya ɗora ki akan abin da ba zai tseratar da ke ba a lahira. Ina jin tsoro don amana ce. Amana ce ta Ubangiji. Duk wanda ya bugo amana ce yana son ka gaya masa gaskiya.
Haka.
Saboda haka babu wata kwane-kwane menene aka yi a ciki.
Na'am.
Saboda ciwo tukunna akwai ciwon da ake warkewa, akwai ciwon da ba a warkewa. In an same shi a likitance kuma saka suke faɗi. Akwai ciwon da za a ce azumi ne zai iya tayar da shi, don haka kada ka yi har abada. To shikenan in ka zo wajen addini da wannan report ɗin sai addini ya ce to ka tashi daga azumin ka koma ciyarwa. Amma idan report ɗin ya zo cewa in ka sha magani na wata kaza za ka warke, to sai musulunci ya ce ka je ka sha maganin sai ka warke kuma ka yi azumi, don azumin aiki. To wanne ta yi a ciki?
Kaga duka ba mu da masaniya.
Bamu da masaniya a kai, saboda haka ni ba ni da amsa yanzu akan wannan.
To Allah ya saka da.
Yawa ban ce ta yi daidai ba kuma ban ce ba ta yi daidai ba.
Na'am.
Yawa.
Allah ya saka.
Saboda ba ni da bayani.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, wa ke magana?
Wani Musa gaba ɗaya, barka da rana, sai dai kuna tare da Adamu mai shago daga Kusiru.
So Malam Adamu, me tambayan ka?
A ƙarshe ina wa malam barka da zuwa.
Na gode.
Madalla, me tambayan ka?
Lallai ni ina tambaya ta.
Na'am.
Lallai tambaya ta, akwai wani direba ne. Yana cikin tafiya. To sai wani ya hau mashin ya yi mota ya hau bai sani ba. Sai yana cikin tafiyar motar ke ta faɗi. Da ta faɗi kuma wanda ya hau bai sani ba sai Allah ya masa cikawa. Wannan ya matsayin abun yake a wajen abun nan kamar azumi da sauransu.
Wannan fatawar ita ma daidai take da wadda muka yanzu. Abin da ake yi shine ana komawa ga ma'aikata na masana hatsari akan hanya da dokokin hanya.
Na'am.
Ya abin ya faru? Idan suka ba da report ne za mu yi fatawa. Amma ba za ka ɗauko wani abu kawai ka zo ka ce mana yanzu kawai ana tafiya mai mashin mota ta faɗi ya abin yake ba. Ai ba mu san komai ba ma cikin abin da ya faɗa. Ba abin da muka iya fahimta. Yaya abin ya afku dole sai yayi bayani.
Na'am.
Kuma menene report? Gara a koya wa mutane wato ba shishigi ne akan fatawa ake. Kafin ka ba da fatawa dole sai ka san akan abin da za ka yi fatawa. Ba haka kawai sai mutum ya kitsa abu sai ya ce to ya abin yake. Sai mu mayar da shi wajen jami'an kula da hatsarin hanya.
Na'am.
Sai a zo a yi bayani, su za su yi hukunci cewa direban nan ya yi ganganci, mai mashin ɗin nan shine da laifi, ko kuma wannan shine mai laifi, ga yadda abin yake. To akan wannan ne idan shari'a za ta ɗora maka azumi sai ta ɗora maka.
Idan ba za ta ɗora maka azumi ba, ba za ta ɗora maka ba.
Na.
Wannan shine aka. Amma yanzu kai ka fahimci wani abu kawai fa ya ce mai mashin ya zo ya motar ta faɗi.
Eh. Eh.
To ya abin yake?
To shi ne a yanzu.
Mashin ne biyo sai a mutum ne ya kama motar ya hau. Direban da sun hau.
A wannan kuma bayanin ka ne, ba shine bayanin sa ba.
To muna godiya.
Kai ne kai wannan bayanin yanzu.
Assalamu alaikum.
Shi ba shine wannan bayanin ba.
Ina yau malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ina neman addu'a daga bakin malam, shekara na 10 ko 100 ban faɗa ba.
Shekaran ki 10 ko mai da ki taɓa ba? Wa ke magana ne ma tukunna? To.
To ban gane ko gaji kamar ta ce kamar ko 100 ba ta taɓa ba.
Ni ma dai ban gane.
Ɗari.
100.
Ok, ba to wato
Haihuwa.
Ba ta samu haihuwa ba.
ba ta haihuwa, Allah sarki.
Na.
To bari dai in gaya miki wani abu da Hassanul Basri yayi.
Na.
Hassanul Basri wani ya zo yana neman kuɗi. Hassanul Basri ya ce ka je ka yi istighfari. Wani ya zo shi kuma babu ruwan sama ya ce masa ka je ka yi istighfari. Ya zo bai da haihuwa ya ce ka je ka yi istighfari.
Na.
Shi istighfari yana sa haihuwa.
Na.
Don haka da ita da mijinta ne za su kama istighfari ba ƙaƙƙautawa.
Na.
Yawwa, ta mai da istighfari kamar maganganun bakinta. Haka shi ma da saduwa da bayan saduwa da ko da yaushe istighfari. Idan ta riƙe wannan insha Allah za ta samu haihuwa. Ba wani magani da zaka ba wa mutum in ba wannan ba.
Na.
Abinda Allah ya ce kenan.
Na.
Yawaita istighfari yana kawo ya, saboda fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Na.
Zai ba da ƴaƴa, zai ba da komai. Duk waɗannan abubuwan za a samu.
Na.
Saboda haka fatar da muke shine ta kama istighfari sosai da ita da mijinta idan suna son haihuwa, Allah zai ba da insha Allah.
Na. Allah ya saka ya da alkhairi. Ina gama zan mu dasa nan. Sannan ƙarin haske ga masu neman wannan wato siffan sallah da malamin gabatar za su iya zuwa pejin sa, ma'ana shafin sa na Facebook, an yi shi kai tsaye kuma yanzu haka yana can. Idan ka je ka kala da biyu, ina ga Sheikh Adamu Muhammad Dokoro a Facebook za ka gani, sai ka ci gaba da kalla insha Allah ba da ko kuma ka duba shafin na Progress Radio FM Gombe, kuma mun share din sa nan, ka duba za ka gani, ka duba Progress Radio FM Gombe insha Allah za ga bidiyon sai a kalla. Akar maka Allah muna godiya.
To babu laifi. Ni ma ina godiya. Akwai hajiya daga Yarwa Gana ko wanda ita ta ba da maganar, ita ban sani ba, ya kamata ni ban san ina za a yi, amma in na kawo muku gidan nan za ta iya kalla. Zan nema mata plate ɗin ita saboda ta karfafi a yabo.
Na.
Ina jin daga Herwa Gana tana yawan shigowa cikin program nan.
Na. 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 Kuma ƙarin haske ga duk mai buƙata ma zai iya zuwa nan Progress Radio FM Gombe, kuma za mu
A ita zan sa a yi mata plate ɗin.
mu nan ma nan mu personal insha Allah.
Yawwa.
Shi ne gabatar da shirin ya ce za a samu ana na Abubakar ya ce za a samu a wajen insha Allah.
Okay, to. To shi kenan.
To masu sauraro duka duka nan za mu dasa aya cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Akar maka Allah muna godiya. A madadin hukumar gidan rediyon Progress FM Gombe da kuma shi wato mai gabatar da shirin Abubakar Yahaya wanda an tangarɗa wato sakamakon hold up na hanya saman da ba ana cinkoso.
To ni ma ina godiya.
Nisa ne nisa da na kasance tare da ku nake cewa tara cikin wani shiri. Allah ya kai mu a wani mako. Assalamu alaikum.